Yanzu haka gana a gaban ginin Capitol, ginin da ke ɗauke da Majalisar Dattawan Amurka da Majalisar Wakilan Amurka. An ɗauki tsauraran matakai domin tabbatar da tsaro a wannan zaɓe na 2024, ba don komai ba saboda wato hana maimaituwar abin da ya faru a zaɓen 2020 lokacin da Donald Trump ya sha kayi a hannun Joe Biden. A wancan lokaci magoya bayansa sun tsallako wannan gini na Capitol da kuke kallo a bayana, suka fasa tagogi, suka fasa ƙofofi, suka shiga, suka tarwatsa zaman 'yan majalisa waɗanda ke shirin tabbatar da nasarar Joe Biden a wancan lokaci, har aka samu mahasarin wato aka samu asarar rayukan mutane shida a sanadiyar wannan tarzoma na wancan lokaci. To ana gudun kada wannan al'amari ya sake faruwa ne, shi yasa a bana aka ɗauki tsauraran matakai, an saka an kafa shingaye a wato harabar ginin na Capitol, ba ma iya ginin na Capitol ba, har ma a wasu sassa na nan birnin Washington DC, kamar fadar White House, fadar shugaban ƙasa kenan, har ma da gidan ita Kamala Harris, 'yar takarar jam'iyyar Democrat. To ni ne dai Abdulrahman Gambo Ahmad, zan ci gaba da kawo muku wainar da ake tuyawa a wannan zaɓe na Amurka inda ake fafatawa tsakanin Donald Trump ɗin da kuma Kamala Harris.